Ya haka? Kuɗin ne fa yana sama, sai kin taka abu sai ki ɗauko mana. Ai kin gani hannun ba na yi nauyi, ba zan iya ɗaukowa ba.
Ina kika baro maganar kuɗin jarrabawa da kika gaya min?
Na san ba mu da su, amma da Allah ina neman taimako, ki ban dama in je gurin waɗanda za su iya taimaka mu.
Sai na dage na nemi kuɗin nan in biya wa kaina kuɗin makaranta kuma da kuɗin jarabawa na da kaina, domin sai an yi kandin nan da ni.
Fauziya, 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 Fauziya. Ita gaskiya tana kokuwa idan an faɗa ba ta ɓoye ba. Sharri da an yi wa ɗan uwa yakan zagayo ta kan ɗan uwa. Fauziya to ki bar kuka, wani ba zai katse silar wani ba. Komai na duniya a duniya zai daɗe ba zai nisa ba. Fauziya ta wuce. Komai na duniya a duniya zai daɗe ba zai nisa ba.
Ni fa dama na baki ki je ne dan ka in sare miki gwiwa. Amma ni na san babu wanda zai taimake ki a cikin su. Domin sun daɗe da sanin halin da muke ciki, amma dukkan su babu wanda ya tunanin ya taimake mu. Sai lokacin da suka ga dama, idan shekara ta zo ƙarshe, su raba mana 1000 da sunan zakka.
Ba wannan nake yi wa kuka ba, Umma. Domin na san duk wanda ya fita nema dole sai ɗayan biyu ta faru da shi. Abin da na ci karo da shi a hanyar neman ne yake nema ya zame min sabon ciwo. Na sha ji daga bakin ki cewa mahaifina ba shi da aboki sama da Alhaji Cindo. Kuma su ma shi ma halinsu ɗaya da mahaifina.
Wace irin magana kike min haka?
Ita gaskiya tana kokuwa idan an faɗa ba ta ɓoye ba. Sharri da
Tambaya ki ce ta tabbatar min da cewa tabbas kin je inda yake ba tare da sani na ko izini na ba.
Fauziya ta wuce ta yi nisan da ba za ta dawo.
Ki yi haƙuri, Umma, ban yi hakan don rashin girmamawa ko biyayya a gare ki ba. Kin san yadda wanda yake cikin ƙunci yake ƙoƙarin neman biyan buƙatunsa.
Shikenan. Yanzu gashi kin je kuma buƙatar taki bata biya ba. Kin kuma haƙo wa kanki abin da yake binne tsawon shekaru. Kin ga yanzu idan hakan riba ce, ga ta nan a hannunki, sai ki irga. Matsa ki bani guri. Duk da cewa ni na haife ki a cikina, ina ganin kimarki a idanuna. Ban so kika aikata min abin da ya sa har na da ke ki. Kin ga wannan ƙazamin maganar da ya gaya miki? Irin ta suka daɗe suna aikatawa da shi da mahaifinki. Tun kafin in aure shi. Ba su da aiki sai lalata 'ya'yan mutane. Na san kina cikin damuwa. Amma ina so ki yi wa kakanninki uzuri. Domin lokacin da suka bayar da ni ga mahaifinki, ni ce ƙaramarsa a cikin mumu. Yana babu taɓa zuwa domin neman aurensu. Na tabbata duk mutumin da ya tsinci kansa a cikin irin wannan rayuwar, to tabbas zai iya ba da 'ya'yansa aure ba tare da ya binciki mutumin da ya zo neman aurensu ba.
Ba zan ce me yasa yi min uwa da ke ba, domin shi haka riba ne a gare shi. Amma Umma, dan Allah, me yasa kika yi min uba da mutumin banza? Ban san me hikimar su ta shuka min wannan damuwa tun kafin in zo duniya ba. Gashi kuma rana tsaka na fara girbanta. Daga nan har in bar duniya. Wayyo ni Fauziya, ina zan sa kaina na ji daɗin rayuwar duniya? Ni ce mayya kamar yadda na taso na ji ana faɗa mana. Yanzu kuma na gano abin faɗan da mahaifina ya bar min. Ya Allah.
Ka fi kowa sanin halin da nake ciki, Allah ka kawo min ɗauki. Kai, amma na ji miki daɗi ƙawata sosai. Ke ko wannan wani mai tausayi ne ya ji ƙanki haka?
Ke dai bari. Wallahi Umma zuwa na kisan duk da ka je kai ta nema kai ta nema, babu inda ban karaɗe ba tun na gama yawo a unguwan nan, babu wanda ya ji tausayi na ya biya min. Shine na je gida na zauna na yi ta kuka na yi ta kuka har Umma ta ji tausayi na. To tana da wani ɗan uwa yana fa da kuɗi amma baya son taimaka mana. Ta je ta same shi har ya taimaka mata ya biya min kuɗin makaranta.
Ban yi niyyar shiga ba, amma ya zama dole in je in mata godiya.
A'a, kin ga ki ƙyale ta, ba sai kin je kin yi mata godiya ba, ai tunda an riga an biya.
Ko dan kin ji na ce mu je tare, to ke ki tsaya a nan, ni bari in shiga in
A'a, kin ga tsaya. Kawai ki bar maganar nan tsakanina da ke.
Ko shakka babu ba gaskiya kika faɗa min ba. Dama a tsakanin mu akwai rufi? Ni a na ɗauke ki, ke mai kai ni inda kika samu ne domin ni ma in samu.
Haba Fauziya, to me na yin fushi?
Yau duniya wata gangano a birni in ban da Fauziya ba. Fauziya, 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 Fauziya.
Fauziya. Ke! Tunanin me kike yi haka kika sa abinci a gaba kin kasa ci?
Wallahi lafiya ƙalau Umma. Wallahi tunanin Nawara nake yi. Saboda an sallame ni a Islamiyya, ita ma ta bar Islamiyya. Gashi yanzu an biya mata, za ta zana jarabawa kandi ta bar ni.
An biya mata? Nawaran aka biya kuɗin makaranta? To wa take da shi da zai biya mata?
Bata faɗa min ko wane ne ba, amma dai tabbas an biya mata.
Duk yadda kuke da ita amma bata gaya miki wanda ya biya mata ba? Ai shi kenan. Allah ya san yadda alkhairi. Ya ba da sa'a karatu, ke kuma ki yi haƙuri da naki karatun. Haka Allah ya ƙaddara miki. Allah kuma ya sa haka shi ya fi alkhairi.
Fauziya 'yar mutanen ƙwarai ba a gane inda ta.
Ki yi haƙuri ‘yar uwata. Kin san ba a son raina ba ne, ba zan taɓa ɓoye miki wani abu ba matuƙar ba alkhairi ne, ba zan taɓa iya faɗa miki komai ba matuƙar ba alkhairi ba ne shi.
Da kenan, amma ban da yanzu. Ko kin manta da cewa ciwon da yake damuna shi yake damun ki? Amma kika je gonan magani kika tsinko ke kaɗai. Kuma na nemi ki min kwatance domin ni ma in ɗebo, kika ƙi.
Dan Allah ki yi haƙuri. Ba dai saura sati 2 a rufe ba, insha Allahu ki bani sati, ni kuma na miki alƙawarin zan biya miki kamar yacce na biya wa kaina. Sai dai dan Allah ina so ki yi min alƙawarin ba za ki tambaye ni inda na samo kuɗin ba.
Ki bar shi, bana so. Ashe ma ba zaman amana muke da ke ba. Duk abin da mace ta yi, ni ma zan iya don asiri na ya rufu.
Ban so a ce wani bayan ni ya san abin da nake aikatawa ba har na samo kuɗin nan. Amma kasancewar ki ‘yar uwata kuma wacce na yarda da ke, zan gaya miki domin na san za ki rufa min asiri.
Ina sauraron ki.
Wallahi Fauziya, kaina na bayar na samo kuɗin nan.
Komai idan ya same ki rabbi shi ya nufa ba wani.
Kina nufin zina? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nawara, kin cuci kanki, kin zalunci kanki Nawara.
Fauziya, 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 Fauziya. Fauziya, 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 Fauziya.
Fauziya. Fauziya.
Fauziya, Fauziya.
Haba dan Allah. Ban cancanci a ce kina yi min irin haka ba ko laifin da ya wuce haka na aikata. Yau kusan kwana 4 ina zuwa wurinki kina guduna. Idan baki karɓa uzurina ba, wa zai karɓi uzurina?
Wani daɗi ne karatu zai baki da zai sa ki manta wannan ƙazantar da kika yi a gaba?
Na sani, kuma na san ƙauna ce ta sa kike damuwa da damuwata. Don Allah ki min uzuri, ki min haƙuri. Ki san cewa cikin duniyar nan kaɗan ne daga cikin mutane ba za su zame su je su yi buƙatunsu ba.
Bai kamata ki zama ɗaya daga cikinsu ba, domin kowa ya gamsu da tarbiyya da tsaron da iyayenki suka baki.
Ai wannan ita ce zamewar, domin da ba haka ba ke kanki ba za ki damu da halin da na tsinci kaina a ciki ba.
Kin san fa duniyan nan ta zama abin da ta zama, kuma sannan ita duniya kogi ce, ba ta da gwanin linƙaya sai wanda Allah ya kiyaye.
Tun ranar da Nawwara ta biya kuɗinta, ni ma sai na ji ina tsananin son in koma makaranta. Hakan ya sa na ci gaba da tunanin ta inda zan nemo kuɗi domin in koma makaranta. Bacin na ƙure tunanina, sai na gano mutum ɗaya ne nake da tunanin zai iya biya mun. Shi ne shugaban makarantarmu na Islamiyyar da na bari.
Kawo. A'a, Malama Fauziya.
Na'am.
Yau ke ce a gidan tamu?
Wallahi kuwa.
Sannu, ya gajiya?
Wallahi lafiya ƙalau.
Kwana biyu kin share mu.
Wallahi kullum ina sa ranar zan zo, amma Allah bai yi ba sai yau. Gashi da alamu malam baya nan.
Fauziya, shi rabon malam da gida? Yau wajen sati 3 kenan muna asibiti.
Allah sarki malam. Ai da na san malam ba shi da lafiya da tuntuni na je na duba shi. Daman na zo ne in gaishe shi. Amma don Allah ki ce mishi ina duba shi kafin in zo asibitin, ki mishi sannu.
Ba komai, kar ki ji komai, insha Allah zan isar mai da saƙonki.
To shikenan.
Na gode, a gaida gida.
A gaishe shi.
Yauwa, to Yauwa.
Sai an jima. Ke ko sai bina kike yi kamar raƙumi da akala. Baki tambaye ni inda za mu je, za ki raka ni ba.
To ai dai na san duk inda zan bi ki ba siyar da ni zaki ba.
Tabbas haka ne. Amma yanzu kin san mutum ai ba shi da tabbas.
Da wata ce ta faɗa min maganan nan ba ke ba, da na ce habaici take ya damu.
To don ki tabbatar da ba shi nake miki ba, bari in faɗa miki inda za ki raka ni. Gurin wannan mutumin da ya biya miki kuɗin exam, gurin shi za ki kai ni, ni ma ya biya min.
Ban gane gurin shi zan raka ki ba, me alaƙar ki da shi?
Yace na ce ki min haka za ki min. Idan kuma ba za ki min ba, zan je in nemi wata hanya, ya ce idan ta wari duk kallon da aka yi min shi za a yi miki. Na riga da na kalli rayuwata, kallo na tsanake. Na gano matuƙar ban yi karatu ba, na samu aikin yi, to tabbas wata rana sai na zama mabaraciya. Tunda dai na san babu namijin da zai aure ni.
To mu je.
Nisan gari da nisan dare ba a je a samu Fauziya ba. Kura ta san makwanci.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Hai.
Har kin dawo, Umma?
A'a.
Ko dai baki same shi ba?
To banda abinki Fauziya, zuwa zan yi in je in zauna a gidan mutane? Na same shi. Kuma wallahi baki ga irin tarbar da ya yi min ba. Ya mutunta ni yadda ya kamata. Kuma ban ji ko kalma ɗaya saɓanin abin da kika gaya min ba daga gare shi. Wallahi kan. Ya karɓe ni hannu bibi, wallahi kin ga da zan taho har 1000 ibani.
Allah sarki, Allah ya saka mishi da alkhairi.
Amin amin, shara ake?
Eh wallahi Umma.
To a ƙarasa.
To. A'a, ‘yar uwata.
Uwa ta yi sannu da aiki. Umma ba ta nan ne?
Yawwa.
Ina nan, ina nan ina jin ki. Kuma wallahi lallai lallai raina ya ɓaci da ke Nawara. Don haka ya zama dole in hana Fauziya zuwa gidanku.
Fauziya, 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 Fauziya,